Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwana musulmi, ina so mai magana game da abin da ya shafi yankin Gaza. Yankin Gaza. An yi hawan Arfa a ranar Talata wanda aka yi Idi a nan Najeriya da sauran ƙasashe ranar Laraba. To akwai abubuwan da ya biyo baya. Sanin cewa sanannen al'amari ne cewa muna cikin wani yanayi da jarabawa a wannan ƙasa namu na Najeriya, na duniyar musulmi baki ɗaya. A inda musamman yankunan Gabas ta Tsakiya al'amarin da ya shafi al'ummar musulmi yana ƙara tsananta, ana zubar da jinanan musulmi, ana abubuwa da dama da ba za su iya faɗuwa ba saboda tashin hankalin da ke wannan yanki. To matsalar da aka samu shine sai ya zamana cewa Yahudawa sun yi nasara a kanmu ta hanyar wargaza al'amuranmu da ɗaiɗaita mu da kuma hatta hana mu aiwatar da wani al'amari da ma zai nuna haɗin kan musulmi da kuma taimakan wani yanki na al'ummar musulmi da kuma nuna musu ƙauna da kuma damuwa. Yanzu har addu'a yana iya gagaranmu, ana iya hana mu hatta addu'a, ba batun maganan ma mu ɗauki kuɗi mu sai makami mu ba wa ‘yan uwanmu su kare kansu ba, ba wannan ake magana ba. Yanzu hatta addu'a yana nema ya gagara a wasu gurare wa ‘yan uwanmu da ake zalunta, yara, mata da sauransu. Cece-kuce ya barke tun daga ranar da aka yi hawan Arfa, wanda limamin Arfa da ya yi gabatar da huɗuba an nuna damuwa sosai dangane da rashin yin addu'a ta musamman zuwa ga yankin Gaza da sauran yankunan musulmi da suke cikin musiba. Yayin da ya bayyana cewa keɓanta wani ƙasa ko wani guri yana da alaƙa da siyasa, kuma ba siyasa a cikin aikin hajji. Ba siyasa a cikin aikin hajji. To wannan al'amari da yake buƙatar tafsili. Wannan malami da kuke gani akan screen ɗaya ne daga cikin manyan malamai da suke Syria, yake mayar da martani zuwa ga wannan malami da yake ba da huɗuba a Arfa, inda yake bayyana cewa ba siyasa, inda ya bayyana hatta hawan shi wannan mambari ta Arfa siyasa ya kawo ta, tunda baya da za ka raba addini da kuma daula, dinin ne wa daula. Musulunci bai taƙaita dangane da wa'azi kawai ba. Musulunci yana tattaruwa hatta zuwa ga ɗaukan mataki, shi yasa da Allah ya tashi a wasu gurare zai ce a yi wa'azi, wasu gurare kuma ya bayyana cewa hukunci za a yi, kuma dole kaga in za a yi hukuncin, wa zai yi hukuncin? Hukuma. Kaga kenan musulmi suna buƙatar daula da addini. Yasa Allah ya ce mazinata a musu bulala. Suwa za su yi bulalan? Hukuma. Kaga kuna buƙatar daula kenan. Mashayin giya kuma ta'ziri, sannan ku mai ɓarawo a yanke mai hannu, wanda yake son kai a kashe shi. Duka wannan idan ka haɗe su baki ɗaya yana ƙarƙashin me? Addaula ne. To kaga wannan duk me yake kawo shi? Siyasa. Kuma duka siyasar ya tattar ne ƙarƙashin addinin Allah, saboda Allah subhanahu wataala shi ya hukunta yadda za a yi shugabanci kuma ya hukunta me ya kamata a yi. Sai dai watakila siyasa irin na zamani, to kaga wani al'amari na daban. Amma idan ka fassara maganar malamin zai iya fassaruwa zuwa ga wani irin mummunan fassara, zuwa ga cewa to yana nufin ƙadiyyar Falastinu ƙadiyya ce ta siyasa, ƙadiyya ce ta siyasa, ƙadiyya ce wacce bata shafi addini ba, siyasa kawai ta shafa, har da misali ambatanta zai zamana cewa ƙadiyya ce siyasiya. Kaga wannan kowane mutum yana da nashi kuskuren, amma idan har haɗuwan kan musulmi wajen da zai zama na cewa musulmi gaba ɗaya kansu ya haɗu, babu gurin da yake iya haɗa kan musulmi gaba ɗaya irin wannan wuri, ba za a iya yi wa wata ƙasa ta musulmi addu'a tare a nuna damuwa a kanta ba. To wanda yake nuna kaga ba za mu iya haɗuwa mu kawo mafita ba. An kashe mata, an kashe yara. Shin wannan al'amari ne da ya kamata a murna da shi ko kuma ya zama hujja? Kaga su za ka yi cewa za ka yi uzuri wa manyan malaman Saudiya da sauransu, su suna abinda hukuma ta rubuta shi za su aiwatar, ba a saba wa hukuma, wa shugaba akan abin da ya umarta.
Amma ko ba za ka mishi da'a kan abin da yake kuma sabanin abin da Allah yake so ne da abin da manzo Allah yake so. So akwai matsala sosai, akwai matsala sosai. Domin me? In dai har ƙasar Isra'ila da Amerika za su iya sarraha taimakon junansu kuma su bayyana a duniya, to ku me kuke tsoro da ba za ku iya sarraha taimakon ƴan uwanku musulmi ko da addu'a ba? Idan me kake tsammani wanda ya kasa yin addu'a ya bayyana sunan Allah a halin da al'umma take ciki? Na ji takaici matuƙa gaya, saboda me? Allah shi kaɗai san hikimar da yasa suke irin wa'innan abubuwan but amma me zahirin yana nuna al'amari ne mai munin gaske da irin raunin da musulunci yayi. Yanzu a yankin nan ba za ka iya zuwa ka la'anci ƙasar Isra'ila kai tsaye ka ambace ta ba. Su dai sai yana yi dai alal yahudil ghasibin yana yi, ko ka la'anci Amerika ba zai yi ba, ko la'ance su ba zai yi ba. Duk da dai akwai maganganu na malamai game da la'antan wasu ayyanannun mutane, akwai akwal, amma duk da haka sarraha sunan wani, shin annabi ya sarraha sunan garuruwa yana musu addu'a ba? Ya yi addu'a ga ƙasar Sham, ya yi addu'a ga ƙasar Yemen. Kuma a lokacin da ya wannan addu'a ma ba ma cikin musiba suke ba. Addu'an albarka ya musu, shin da addu'an albarka da kuma addu'an lokacin da suke cikin musiba wanne yafi muhimmanci? Mutane 70 aka kashe, manzon Allah ya yi addu'a, ya sai da wajen wata yana addu'a yana Allah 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 ya la'anci wanda suka kashe masa mutane 70 cikin sahabbansa. Ma'ana an kashe mutane sama da 70,000. Amma musulmi, sha'air ta musulmi ba za su yi yin addu'a, ana alakanta abin da siyasa. Wannan yana daga cikin nasarar da Yahudawa suka yi a kanmu, shine alakanta wannan, so suke su wawantar da tunanin mu su ce rigima ce ta siyasa ba rigima ce ta addini ba. A yayin da su suna yi ne saboda addini, domin Great Israel da suke so su kafa alaka ne da addinin su, domin sun ce ai alƙawari ne da Allah ya musu a cikin littafin su cewa za su kafa ƙasar su, wanda ƙarya ne. Amma dai wannan maganar yana da alaka da menene? Addini. Manzo Allah ya yi gaskiya yake cewa za ku ga abubuwa na san rai nan gaba, za ku ga nuna san kai da san rai, za ku ga nuna fifiko. Annabi ya ce ku yi haƙuri. Wannan annabi ya san haka zai faru, ya haƙurtar da masu imani domin me su samar wa kansu sassaucin damuwar da ake damun su game da al'ummar musulmi a yau. Addinin musulunci addini ne mai tsari, addini ne mai kyau, amma sai dai bata maru shugabanni da mazaje ba. Kamar yadda wani bature ya faɗa, ya ce dinul islam dinun, addinin musulunci addini ne, ya ce law kana lahu rijal, ina ma da a ce yana da mazajen da za su kare shi, da sai ya fi kyau. Wallahi na ji kunya da na ga ana yaɗa wannan abin, na ji takaici, na rasa da wani kuma wanda zai baka wasu ba su kariya akan wannan, sai ka rasa da mai misali zai ba su kariya. Yan uwanmu ne musulmi, yan uwanmu ne Ahlus sunna, yanki yanki ne mai tsarki da Allah ya ambace shi, kuma Allah ya alƙawarin cewa wannan yanki zai mai da shi zuwa ga masu imani. Amma mun imani duk abin da yake faruwa jarabta ce daga Allah subhanahu wataala, domin liyamiza Allah liyamiza al-khabisa min at-tayyib. Allah ya yi wato ainihin tantance mutanen banza da wanda suke da munafinci a ransu. Amma ya wajaba a ce an waye gari musulmi ko kukan kura su yi a cikin halin da al'ummar musulmi suke ciki a yau. A waye gari a ce babu wata ƙasar musulmi da za ta iya shigar faɗa, ya faɗa da Isra'ila saboda al'ummar musulmin da ake kashewa. Ko da za a ƙarar da mutanen yankin ne suna za su gama ne da Allah wadai. Ba mu san ƙoƙarin da suke a ƙasa ba, Allah shi ya sani. Amma but wani irin abu ne wanda za a ce ba za a iya ganin shi a fili ba domin izzan musulunci ya ɗaukaka, sai dai ku ɓoye. Wace irin rauni ne? Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu mafita. Allah ta'ala muke roƙo ya kawo mana mafita. Addu'o'in da mutane suka yi individually shi ma wadataccen addu'a ne. Mun gani a Makka, a harami da sauransu, mutane suna ta addu'a.
Mu ma muna nan muna ta yi ibadar da muke, muna goya wa Allah ya ba su mafita. Kuma in Allah ya yarda wannan mafita ya kusa zuwa insha Allah ta'ala an qarib. Wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.